إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba yan musulmi da muka hallara a wannan masallaci mai albarka, a wannan markazi mai albarka, masallacin babanmu kuma malaminmu, babban shehin malami a Sheikh Imam Muhammad Bello Ali Yabo hafizahullah. Muna roƙon Allah ya ƙara ma baba lafiya, Allah ya ƙara wa zuri'ar shi albarka. Wannan aiki da yake na hidimta ma addini, Allah ya sa ya zama dalilin shiga shi aljanna. A 'yan uwa musulmi, musamman babanmu shugaban wannan ƙungiya mai albarka ta ƙasa, a Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau hafizahullah, tare da babanmu sakataren wannan ƙungiya na ƙasa, tauraron zamani, a Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, da kuma daraktan agaji na ƙasa, babanmu Injiniya Imam Sitti, tare da alaramominmu na ƙasa, musamman mataimakin Alaramma na ƙasa ga baki ɗaya, Hamilu Kitabillahi, Alaramma Ahmad Suleiman Ibrahim Kano, da kuma sakataren alarammomi na ƙasa, kuma wanda babanmu yake wa laƙami da ambasada na alarammomi na West Africa, Alaramma Nasiru Salihu Gwandu hafizahullah. Sauran shugabanninmu, manya-manyan malamanmu, musamman babanmu a Sheikh Malam Saini Zuru insha Allah. Muna roƙon Allah, Allah ka sa mu yi donka mu bari donka. Allah muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukan mu baki ɗaya. Allah kada ka sa mu bata bayan ka karɓa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba ya rabbal alamin. A yan musulmi, ƙa'ida ta addinin musulunci, duk wanda ya mutunta ubanka ya mutunta ka, duk wanda ya mutunta mahaifinka ya mutunta ka. Dole mu yi addu'a ga gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, bisa ga girmama babanmu da ya yi da mutunta babanmu ya yi a kan aikin wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah mai girma gwamna, Allah ya ƙara mai jagora, Allah ya ƙara sanya ma mulki ne albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka darajar shi. Wato koyaushe na zo wannan masallaci na ga yadda aka gyara wannan masallaci, aka yi wannan aiki, sai in ji da dai a ce mahaifinmu yana rayuwa ga wannan aiki da ido ne. Amma wa ma sha'una illa an yi sha Allahu rabbul alamin. Tunda annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya bar duniya, kuma muka yi haƙuri da rashin annabin mu, masoyinmu, annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dole mu yi haƙuri da duk wani rashi da za mu yi. Abinda muke roƙo da mu da shi ga baki ɗaya, Allah ka haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Yan uwa musulmi, a matsayina na ɗalibin ilimi aka gabatar da ni in ɗance wani abu kafin iyayenmu su zo. Alaramma, in ka dibi wannan taro, mafi yawan waɗanda suke zaune a nan matasa ne. Akwai wata gajeruwar sura a cikin Alkur'ani wanda mafi yawan wanda yake zaune a nan ba wanda bai haddace wannan sura ba. Wannan sura, ahalul ilm mufassirin rahimahullah suka ce ita ce sura ta 13 da ta sauka, kuma sura ce makiyya. Sura ce da ake buƙatar dukkanin wani musulmi mumini ya rinka ɗora ta a teburi, yana nazari a kanta, kuma yana ƙoƙarin aiki da abin da take karantarwa. Ba don komi ba, abin da wannan sura ta ƙunsa abu ne wanda dukkanin wanda Allah bai sa ya dace da shi ba, to ya yi hasara nan duniya da gobe alkiyama. Wannan sura, cikin magabata, ɗaya daga cikin magabata ya ce da Allah bai saukar da kowace sura ba sai wannan sura da ta ishe mu. Wannan sura ita ce Suratul Asr. Alaramma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya fara wannan sura da abin da ya shafi rantsuwa, ba don komai ba saboda a nuna ma al'amarin al'amari ne mai girma ba kaɗan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse kuma da wani abu da yake da muhimmanci a rayuwar ɗan adam, shine lokaci. Allah ya rantse da lokaci ba don komi ba saboda muhimmancin lokaci. Da yawa idan ka shiga Alkur'ani a wajaje da dama, za ka ga Allah ya yi ta rantsuwa da lokaci a wajaje daban-daban, ba don komi ba sai don muhimmancin lokaci. Allah ya ce: "Innal insana lafi khusr." Ɗan adam yana cikin hasara. Wannan hasara da ɗan adam yake cikinta, abinda za ka lura da shi, da Allah ya ce wal asr, Allah ya rantse da lokaci, sai Allah ya ce innal insana lafi khusr. Idan kana so ka gane hasarar da ɗan adam yake ciki, matuƙar bai yi amfani da lokacin da Allah ya bashi ba, sai ka koma a wata aya a cikin Alƙur'ani da Allah yake cewa wa inna yawman inda rabbik.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما يعدون.
Allah ya ce wa inna yawman inda rabbik, Ɗaya a wajen Ubangijinka ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar kwatankwacin shekara 1000 ne da kuke kidan yawa. Malamai suka ce da za ka ƙirga dattijo wanda ya shekara 100 a duniya, shi ne kwatankwacin wanda ya awa ɗaya a gobe alkiyama. Wanda kuke gani cewa ga shi yau duniya Allah ya sa yana da shekaru a cikin ku, ya jima, ya ga yau, ya ga gobe, ga jikoki, ga kowa, amma malam shekara 100 da ya a duniya tamkar wanda ya awa ɗaya ne a gobe alkiyama. Wannan ya nuna ma ka gane cewa ɗan lokacin da Allah ya ɗiban ma ba wani lokaci ba ne mai yawa in ka haɗa shi da gobe alkiyama. Don haka innal insana lafi khusr, ba ƙaramar hasara ba ce Allah ya yi ka musulmi, amma ga baki ɗaya rayuwarka ta ƙare ga neman duniya, babu ruwanka da al'amarin gobe kiyama. Ya kamata ka zauna ka yi nazari. Gashi muna tunkarar wani wata mai albarka, to wai Ramadan ɗin da ya wuce, wai menene ka yi ga rayuwarka matsayinka na musulmi na abin da ya shafi ibada? Na farko, wani na can Allah ya karɓi rayuwa ta yi, wani sai gobe za a fara Ramadan Allah zai karɓi rayuwar shi. To amma kai Allah subhanahu wata'ala ƙila zai tsawaita ma rayuwarka ka ga Ramadan. Don haka ya kai ɗan uwa musulmi, lafiyar da Allah ya baka ba ƙaramar hasara ba ce a ce baka yi amfani da ita wajen bauta ma Allah. Dukiyar da Allah ya baka ba ƙaramar hasara ba ce a ce baka yi amfani da ita ba wajen hidimta ma addini. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalinmu a wajaje da dama, yana kiranmu akan mu gaggauta wajen abin da ya shafi al'amari na ibada ko na addini. Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran mu ga baki ɗaya, ya ku ‘yan uwa musulmi, wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa wajen abin da ya shafi gafara ta Ubangijin da kuma aljanna. Wannan aljanna, wa jannatin arduha samawati wal ard, wannan aljanna Allah ya ce uiddat lil muttaqin, Allah ya tanadi wannan aljanna ga masu jin tsoron Allah. Ka yi ƙoƙari, ka yi gaugawa, ka yi tanadi ga wannan wata mai albarka na Ramadan da yake tafi. Ka yi tanadin abin da za ka je gobe alkiyama a yi ma hisabi da shi ya zamanto alkhairi na ka tara. Ka diba a rayuwarka, kai duniya babu abin da a gabanka illa menene za ka samu na duniya, me za ka tara. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi wasu bayi. Allah ya ce faminan nas man yaqulu rabbana
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Wa minhum
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah ya ce faminan nas, Daga cikin mutane akwai waɗanda man yaqulu rabbana atina fid dunya, shi babu inda hasara shi ta kai shi illa duze addu'a duniya ɗaya ce yake sa magaba. In zai yi addu'a ya ɗaga hannu, sai ka ji babu abin da yake cewa Allah fulus fulus fulus. Wani in ya ɗaga hannu zai yi addu'a, na gyaɗe yaka kira, shi bai ga abin da Allah zai bashi ba in ba nage. Da haka Allah ya zargi bayi, ya ce akwai waɗanda inda su yi addu'a babu abin da a gabansu in ba duniya ba, abin da ɗaya za su cewa rabbana atina fid duniya, Allah ka ba mu duniya. Kuma duniyar ba hasana suke roƙo ba. Sai ka ji wani yana cewa da talaucin gada muke ciki, ya Allah dai ka bani dukiya ko wace iri ta. To suna waɗannan masu irin wannan. Wani ka je yana cewa kai ni dai ko haramun na da dai in zauna, gwamma dai da in zauna talauci, gwamma dai ko haramun na in ci. Wani ma sai ka je yana izgilanci ga Allah, yana cewa wa ka bani nan duniya gobe in biya shi. To daga cikin mutane akwai waɗanda man yaqulu rabbana atina fid dunya, Allah ya ce masu wannan addu'a waɗanda babu abin da a gabansu illa su duniya kawai, me za su aje, me za su aje ma 'ya'yansu, me za su tara. Allah ya ce wallahi wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ya ce masu irin wannan addu'a gobe alkiyama ba su da rabo a wajen Ubangiji. Domin duk zai addu'a shi dai duniya dai ta samu. Kuma wannan duniya, wani malami ya ce walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Ko kayi shekara 1000 ka maimaita shekara 2000, babu makawa, dole dole wata ran sai an same ka cikin kabari. Komi iliminka, komi imaninka, komi shaƙiyancinka, babu makawa, dole dole sai ka bar duniya. Shi yasa wani malami ya ce wa sawwal mautu bainal khalqi turran faqiran aw ghadiyan zassarai taqiyan abidan bal aw shaqiyan fa kulluhum raha'in lil fana'i ala inna rukuna ala gururin ila lahwin nisa'i ma al ghina'i wa hubb riyasatin wa hawan wa amnin ila daril fana'i min al ana'i wa dunyana wa in la ilaiha wa ladha bina al ma'akil fil ina'i wa habina qad wajadna kull watarin wa tala biha al mata'u ila al فقاطنها سريع الزان عنها ولو رام الإطالة في التواعي فتصرفه المنايا عن هواه وإن كان الحريف على السواء. Ya ce Allah ya ce Allah ya daidaita mutuwa, Allah wa sawwal mauta bainal khalqi turan gabaki ɗaya. Faqira mutum talaka ne, ganiya mai arziki ne, taqiyya mai yawan jin tsoron Allah ne, abida mai yawan ibada ne, bal au shaqiyan ko shaqiyi mara arziki dan wuta, babu makawa makawan dole dole wata ran sai ka bar duniya. Dan haka duk abin da Allah zai baka, ka sani cewa duniyan nan wallahi mai karewa ce. Da haka ya kai dan uwa matashi, Allah yana kiranka, yana jan hankalinka ka tuna da lokaci. Shine Allah yake rantsuwa da lokaci don ya nuna ma muhimmancin lokaci. Allah ya ce innal insana lafi khusr, dan adam yana cikin hasara. Ga ka musulmi, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka ni'ima, kana ji, kana gani, kana iya tafiya, amma wallahi in ka ji ayin kiran sallah bakin ciki kaka ji garinka. Wallahi kayi hasara ba karama ba. Lokacin azumi ya zo ana ta gogoriyo, ana Allah yana kiran ku wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, amma wai kai kana can kana ƙoƙarin wai yaushe Manchester ka ƙwallo, ana can ana tarawihi, kai baka damu ba. A'a, kai hasararka ta kare wajen biɗar duniya, biɗar ƙwallo na waze cewa abeci. Wani zaka ga ana tahajjudi lokacin da Allah yana yake sauka a dare, Allah yana kiran bayi, wa kul yanzilul jabbaru fi kulli lailatin bila kaifa jalla al-wahid al-mutamaddihu ila tabaqi ad-dunya yamunnu bi fadlihi fatufraju abwabu as-sama'i wa tuftahu.
Yaqulu ala mustaghfirun yalqa ghafiran, ala mustaghfirun yalqa ghafiran, wa mustamnihun khairan wa rizqan fayumnahu. Rawa zaka qaumun la yuraddu hadithuhum, ala khaba qaumun kazzabuhum wa qubbihu. Amma kai duk Allah yana sauka wa qul yanzilul jabbar, Ubangiji mai cika gibin bayi yana sauka fi kulli lailatin, akan dukkan dare na duniya. Ina Allah yake sauka? Ila tabaqid duniya, zuwa ga rufin wannan duniya. Ya munnu bi fadlihi fatufraju abwabu sama'i, za a buɗe ƙofofin samai, wa tufta, za a buɗe su. Allah da kai ne da ce ala mustaghfirun yalqa ghafiran, ina mai buƙatar gafara ya haɗu da mai gafara, wa musammihun khairan, ina mai buƙatar alkhairi, wa rizqan, da arziki, fa yumna, a bashi wannan arziki. Amma kai kana can kana ƙoƙari, ana sallah kana can kana lalabin matan mutane, ana sallah kana can kana chatin da matan mutane, ana masallaci ana tahajjudi, kai ba tahajjudi ya kawo ka ba, mai ina wayoyin mutane sun ka aje? Wani ma wai saboda rashin sanin kima masallaci, kai wanda ya to sallar tahajjudi, wanda ya zo ibada ta abin da ya shafi itikafi, wai sai ya bari ya kwanta ya kwana, wai sai ya ɗauke mai waya. Don haka Allah ya ce innal insana lafi khusr, ɗan adam yana cikin hasara. Da Allah ya ban mu nan kadai, wallahi da akwai fitina da bala'i. Amma Allah subhanahu wata'ala ya yi istisnai. Don haka ya kai ɗan uwa musulmi, ya kai matashi, wallahi ka bar dibin wai kana matashi har yanzu ai baka yi shekara 30, 40, 50 ba, don haka har yanzu bari ka ci duniyar ka saman tsinki. Wallahi ba ka sani ba, ba wai notice ake baka ba, kai tsaye sai ka ji an ce lokaci ya ɗauki rayuwarka. Domin in haka ne, fakan min sahihin mata min ghairi illatin, da yawa mutum nawa ne da lahira gashi da lahiya ta yi, amma Allah ya aishire ne. Don haka wajibi ne matsayinka na musulmi ka tashi tsaye ka gane cewa lokaci yana nan yana tafiya. Ban mantawa, Allah ya ƙara ma babanmu malaminmu lafiya, Profesa Mansur Sokoto MNI, yana buga misali ga rayuwar ɗan adam. Ya buga misali da ƙanƙara, ya ce yadda kwanakin da Allah ya ɗiban ma kamar ƙanƙara ce wannan ta ruwa, ka aje ta tana narkewa, tana ta narkewa, tana ta narkewa. Wallahi haka rayuwar ɗan adam take. Yadda ƙanƙara ka narkewa, haka kwanakinka da shekarunka ka narkewa. In za ka ɓanna shekarunka wajen abin da ya shafi mining, ba wajen ƙoƙarin bauta ma Allah ba da istighfari da tuba ga Allah da yawaita ibada, wallahi ka sani rayuwarka tana cikin hasara. In dukiya ce Allah ya baka, bata umfane ka ba wajen taimaka ma addini, bata umfane ka ba wajen taimaka ma al'umma, wallahi kayi hasara. Shi yasa wani malami ya ce fa uquba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya ka nabtin yabisati, wa ma khaba'atu aydin fil kunuzi min al-jam'i al-kathifi ila ash-shatati, wa ma khuznahu min hillin wa hirmin hisabun aw adhabun fi dhawati, wa natru kulla tabutin wa tuqdin yuwazza'u fil banina wa fil banati. Yace wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin wala bi durayhi min qabla al-fawati, wala bi liqaymatin fi yawmi saqbin wa qimati habatin qabla al-mamati. Yace wa tansana al-ahibbatu ba'da ashrin min al-ayyami lan tarana ihati min an-nisyani illa lil hibati wa qad sirna idaman baliyati. Yace ka anna lam nu'ashirhum bi wuddin wala bi qarabatin min walidati, nasuhu ka annahum lam ya'rifuhu, nasuhu ka annahum lam ya'rifuhu wa lam yaku fihim khillun mawati. Yace ƙarshen dukkanin abin da muke ciki ne, in dai na wannan duniya ce, kamar na kanaftin ya bisati, kamar tsirrai ne da za a yi shuka a ƙare, a kawo gida a girbe, a ci a tuce. Ya ce wa ma khaba'atu aidin fil kunuzi, duk abin da muka ɓoye a cikin taskoki da bankuna, minal jam'il kasifi ila shatati, za a raba ma 'Ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata, za a raba dukiyar ga baki ɗaya. Ya ce wa ma khuzunahu, duk abin da mun ka riƙa, in na halat ne, in na haram ne, sai ya zama hisabi ko azaba gare mu. Duk dukiyar da mutum zai tarawa, in dukiya haramun ce, wallahi dukiya ce wadda hasara ce kawai ke cikinta. Duk abin da ka yi da ita, in masallaci da ka gina, Allah bai da buƙata da baka lada, bai da buƙata da wannan aiki da za ka yi. In wani abu za ka yi, in duk aikin hajji duk shekara za ka je da dukiya haramun, yadda ka buga jirgi ka je ka dawo, haka za a ba abinka. Allah bai da buƙata da karɓar wannan aiki da aka yi da harka abun haramun. Da haka wa ma khuznahu min hillin wa hirmin hisabun aw azabun fi zawati wa natru kulla tabutin wa tuqdini wa za'u fil banina wa fil banat. Malam ya ce a ƙarshe, watan sanal ahibbatu ba'da ashirin, ‘yan uwanmu za su manta da mu bayan 10. Kamar an tambayi malam 10 na shekaru, ya ce minal ayyami, na daga kwanaki, lanta wa ihati, ba za a tuna da kai ba. Minan nisyani illa lil hibati, sai waɗanda zaka kake taimaka ma da kaza da kaza, a gina masallaci, a gina bohol, a yi aikin addini, ka taimaka ma bayan Allah da abinci, kana barin duniya su ɗaya za su iya tuna su yi ma addu'a. Shi yasa akwai wani bawan Allah muna magana da shi, sai yake magana akan mai girma gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Dr. Ahmad Aliyu. Sai ya ce ai duk masallatai yanga da yaka gyarawa yana yin su ne don ɗaya kamfen. Ni ce to ai duk wanda zai yi aiki ga addini ya nuna yana da ruhi na addini ya yi kamfen da shi, ya yi wanda zai gina hotel, ya gina wajen shan iska, ya to wajen kamfen ya ce ma matasa aini ne muku kaza, abin da zai kai su ga shiga wuta. Kuma mu ƙara jin tsoron Allah matsayinmu na musulmi masu imani. In Allah ya ba mutum mulki bai yi wa addini aiki ba, sai mu yi ta suka ta muna zagi ne, muna cewa wane bai yi kaza ba, miya ohanin mulkin wane bai taimaka ma addini ba. Amma in Allah ya ba mutum mulki kuma ya taimaka ma addini, sai kaga zuciyarmu ta ƙyanƙyashe, ba mu iya yaba ma aikin da yawa Allah. Kaga wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ba ce ta mumini musulmin ƙwarai. Allah bai buƙatar irin musulmi muminin ƙwarai da wannan ɗabi'a. Ba a samun mumini da wannan ɗabi'a wanda abin da a guri ne shi aikin alkhairi bai damai ba, in an yi shari ya raba. Abinda ba ku sani ba, wallahi shekara da shekaru sunna ba ta samu gata a jihar Sokoto ba wallahi kamar mulkin Dr. Ahmad Aliyu. Kuma ba wai maganar gwamna ko kuma wani abu ba, babanmu Malam Musa Ayuba Luko, Allah ya ƙara mai lafiya. Jama'a, an inganta masallacin shi ko ba a inganta ba? Yau an buɗe masallaci, an inganta masallacinmu na sunna na Izala da yake Mabera. Jama'a, an inganta unguwar Rogo, Shagumi. Jama'a, an inganta wannan masallaci ko ba a inganta ba? Wannan masallacin Dr. Ahmad Aliyu ya inganta shi ko bai inganta ba? Wallahi mu duk duniya ba abin da za ka yi muna muga kayi ba kayi ƙoƙari abin da ya kai muna addinin nan namu. Duk abin da za ka yi in baka gyara ma addini ba, wallahi baka yi komi ba. Shi yasa wata rana ina magana da babanmu, malaminmu a Sheikh Malam Bello Aliyu Yaro, na kawo ziyara da aka gyara wannan masallacin, na ce mai mu wallahi mun gode ma Allah, domin yanzu ko kana raye ko baka raye, markaz ya zama markazi bi izinin lahi, wanda sunna ba mu jin tsoron ko su dai sato masallacin nan a yanzu. To Ni'ima ta fi a ɗauku kuɗi, dukiya niki-niki a bamu. Wanda duk ya mutunta addininmu shine za mu mutunta, wanda duk ya mutunta mahaifanmu, iyayenmu. Don haka duk wanda ke hidimta mu addini, ku yi mai addu'a. Duk wanda ke hidimta mu addini, wallahi shine wanda ya kamata kuwa so na gaskiya, ba so na ƙarya ba. Don haka Allah ya ce innal insana lafi khusr, ɗan adam yana cikin hasara. Ka yi mulki ka ƙare, ka koma gida ka yi kwance, babu abin da za ka iya nuna wani addini da kawai Allah. Wallahi babu hasara da ta kai wannan. Allah ya baka dukiya, kana ɗan kasuwa, babu plot guda ko wata fanka ko tsintsiya da za ka iya tuna cewa ka taimaka masallaci da ita. Yanzu azumi muke tunkara, akwai alarammomi masu jan ayoyi, wasu su ba da sallar tarawihi, wasu yi tafsiri, wasu malamai su ba da sallar tahajjud. Irin waɗannan bayan Allah, ka yi ƙoƙari ka kai gudunmuwarka a masallaci a taimaka musu. Ko da murtala gare ka, kada ka yadda azumi ya zo har ya ƙare sai dai ka ji an ce wai gwamnatin Sokoto ta taimaka wajen ciyarwa waje kaza. To kai da ba gwamnati ba, mi kai saboda gobenka? Don haka in fiya wata kake iyawa, ka yi ƙoƙari ko guda ce kafin azumi ya yi, wani ya umfana da ita, ya ci da ita ga azumi. In ba za ka iya ba, ka yi ƙoƙari masallacin unguwarku a rinka gyara ne da kai shi a hidimar da za ka iya yi. Allah ya ce innal insana lafi khusr, dan adam yana cikin hasara. Allah ya ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata ayyuka kyawawa. Jama'a, mafi yawan Alƙur'ani, idan ka shiga Alƙur'ani tun daga Suratul Fatiha har Suratul Nas, mafi yawa ba kasafai za ka ji Allah ya yi alƙawalin aljanna ga ɗan adam ba babu abubuwan nan guda biyu. Sai kaga Allah ya haɗa imani da abin da ya shafi amalus salih. Allah ya ce wa bashirin ladina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ga wata alarama.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة. أولئك إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
Kawo ta.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Kawo ta.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Ai alarama yana ƙoƙari ya kawo waɗanda sun ka taho mai, waɗanda ba su mai ba kuma ya ban ma Allah. Don haka Malam Filabiri, kai waɗanda sun ka toma daban, shi ma waɗanda sun ka mai daban. Dama cewa ni ya ɗan kawo su daga cikinsu. Allah ya ce wa bashirin ladina amanu, ka yi bushara ga waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, sannan suka aikata ayyuka kyawawa. Jama'a, Aljanna ba a samunta sai fa an yi aiki. Inda mutum ya san hanyar Kwantagora zuwa Makera, wanda ya santa ya san wahalar da a cikinta. Hanya ta wadda in ka bi ta sai ka gane, sai ka ce ka ga likita. To hanyar aljanna haka take. Bai yiwuwa ka koma ka yi zaune babu inda aka samun ka. Kai dai sallah ba ka iya sallah cikin jami'i. Na biyu, ba ka iya azumin nafila. Tasbihin nan ma ka ce a bama 'yan ɗariƙa abinsu. Kai baka damu da yawaita istighfari ba, kullum sai dai ka ce an hana riƙon tasbaha, amma hannun da Allah ya baka bai taɓa shaidun kana tasbihi ba. Maimakon in kana zaune shago ko fira kuke yi, babu wanda zai sanin mai hannunka yake ciki. Kana nan kana ƙirga, kana astaghfirullah wa atubu ilai, kana salati ga annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wai yadda wasu manya ka yi ba, ana ta yawo da tasbaha in za ana wani waje, imanin ga tasbaha yake ba ko ina ba. A ƙarshe, yan uwa musulmi, jan hankalin da zai muna matsayinmu na matasa shine mu yi ƙoƙari mu kiyaye abin da ya shafi sukan malamanmu. To muna gabatar da karatu. A jan hankalin da zan wa matasanmu, da Allah saurara. Jan hankalin da zai muna musamman matasanmu waɗanda suke tasowa a yanzu, ku sani cewa waɗannan manya-manyan malamanmu dattijawa waɗanda suka yada wannan sunna, babu abin da suke buƙata a wajenmu illa addu'a. Babu abin da suke buƙata a gare mu illa mu musu uzuri. Matsayinka na matashi mai tasowa, idan ka ga wani abu na faruwa tsakanin dattijawa, kai da gemin ka bai wahala ba wajen yada sunna, ba aikin kana ka ce za ka shiga cikin wannan haɗa ba. Abinda annan ka yi musu addu'a, Allah ya sa su gama da duniya lahiya. Da malamanmu za su dinga gaya muku irin wahala da kunci na rayuwa da suka shiga kafin Allah ya sa su kai ga inda su kunka gansu, wallahi malam za ku zubar da hawaye. Mafi yawan wanda duka gaina hawa midiya yana sukan malamai, yana zagin su, wallahi bai san irin gwagwarmayar da suka yi a rayuwarsu ba. Mu yanzu Allah ya kaddare mu ga 'yan midiya nan, mutum ya hi 10. Allah ya baka banza-banza baki ka zauna saman kujera ɗaya su yaɗa abin da za ka cewa. Shi kuma da malamin nan da kake gani kake renawa, in mata ta ta yi bankwana da shi zai na ƙila a ce je gaye wa'azi da sunan kwana 2, in ba a tara ba sai an kwana 10 kahin ta gane. Kuma babu waya, babu wani saƙo, ya isa je ga kawai wani ƙauye za su tuwa su ce mai akwai wa'azi. An rubuto takarda wata guda bata iso hannu ba, kuma haka zai wucewa. Amma kai yanzu in an ce ma ana gayyatar ka ƙauye ka za ka yi wa'azi, wallahi malam baka iya. Bakinka ka zauna ɗakin matarka ka kafa kyamara, wani ma mata ta yi ta 'yan midiya ita, amma ya ga bakin zagin malaman da aikin nan sun fi shekara 40 suna yi, kuma suna yi inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Da Haka ya koyan wa musulmi, matasa masu sasowa yanzu, ku rinƙa wa malaman ku uzuri, ku rinƙa wa dattijawan nan da suka yi aiki uzuri. Mafi yawan su yanzu da kuke ganin su, wallahi mafi yawan su tsaye ne kawai suke. In ba don zuciyar imani da son saƙon sunna ya isa wasu wajaje ba, wallahi mafi yawan su yanzu, wallahi in suka gaya muku yadda suke rayuwa da dare, sai kun yi zubar da hawaye. Mun yi tafiya ba da jimawa ba, a sati 2 da suka wuce, tare da alaramma Sheikh Ahmad Suleiman Kano. An gayyace mu gane da ni da shi mu yi wa'azi. To ni ina, ni ina alaramma, ko aya in zamcewa a bada aya sai na ji tsoro. Amma abinda zai ba ku mamaki, wallahi alaramma nan da kuke gani ne, wallahi wai ka ce ka kai shi wani ɗaki mai girma, hotel da gado da ni, wallahi in kun ka ga yadda yake bacci sai kun zubar da hawaye. Rabi bacci, rabi ba bacci ba, sai an shimfiɗa filan sannan ya iya kwantar ya bacci. Yadda kake iya bacci ba zai iya bacci haka ba. Lokacin da mahaifinmu na raye kafin ya bar duniya, wani lokaci in muka shiga ɗakin shi ƙarfe 2 na dare, wallahi malam za ka je ka isko shi zaune baya iya bacci. Kuma mafi yawa ya za a yi sunan ne ta isa inda ya kamata. Don haka ku ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya biya su da gidan aljanna. Allah, wannan aiki da iyayenmu dattijawa, shugabanninmu suka wa addini na alkhairi, Allah ka karɓa musu. Kurakurai da suka yi, Allah ka shafe su a cikin laifukansu. Allah ka biya su da gidan aljanna. A nan nake cewa wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.